Sannan abin da ya shafi rawani, rawani tun kafin musulunci ya zo shekaru dubbai al'ummai daban-daban suna amfani da rawani. Ba musulmi ba da suka fara amfani da rawani, a'a. Wannan shi yasa har yau har gobe idan ka je Ethiopia za ka ga cewa kiristocinsu, kusan kiristoci ne tsofaffi. Addinin Kirista ya zo wurinsu shekaru abin nan a kusan dubu abin nan kusan 2000 da suka wuce. Kafin addinin Kirista ya je ƙasashen Turai da dama, yana nan a Ethiopia. In ka ebe irin su Greek, ba wata ƙasar Turai da ta riga wato ƙasar Ethiopia sanin addinin Kiristanci. Har yau har gobe Kiristocin Ethiopia da malamansu da wanda ba malamai ba da yawa, in ba za ka gansu da rawani, in ba ka sani ba, da yake rawunan nasu farare ne, matansu su ma lullubi suke da kayayyaki farare, sai kai tsammanin cewa ma musulmi ne. Akwai tsohon gari na tarihi a nan yankin Tigray da ake kira abin nan Aksum. Su a ƙa'idar su ma har yau har gobe ba sa yadda, kuma gwamnati ta ɗaure musu gindi, a yi ma masallaci ko wani ɗakin ibada wanda ba coci ba, har yau har gobe. In ka je wannan gari sai ka yi tsammanin kamar musulmi ne, domin matansu da lullubi irin na musulminmu da suke yi, sannan mazajensu da rawani, manyan rauna. Hakan Obadiya Yusuf, shugaban Charles a Isra'ila, ya rasu kwanakin baya ko ɗan shekarun baya kaɗan. Kullum Hakan Obadiya Yusuf in ya fito cikin wani talabijin na Isra'ila za ka gan shi da ƙaton rawaninsa, kuma shugaban Yahudawa ne na Isra'ila. Har yau har gobe ku je ku dubi Indiya ku gani, za ku su da rauna idan maganar rawani ne. Masu ma addinin Sikh su wajibi ne kullum namiji ya zama yana tare da rawani. Saboda haka kafin musulunci ya zo ana sanya rawani, kamar yadda kafin musulunci ya zo ana sanya wando, ana sa kwarjale, a ɗaura zani, al'adun mutane ne, ko a yafa mayafi ko a sa riga, duk ana amfani da wannan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya tashi a Makka, daga cikin suturar da ake sawa ana sa wando, ana ɗaura zani, ana sa mayafi, ana sa riga. Saboda haka shi ma yana irin wannan sutura. Wani lokaci yakan sanya rawani ko akan hula, wani lokaci rawani akan gashi kawai, tunda ba aski suke ba sai shekara shekara ko kuma sai lokacin aikin hajji. Al'adunsu a wancan lokaci kusan kowa ba aski yake ba, gashi tara shi ake, gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam tara shi yake yi ya sauka har wajen abin nan nasa, illa dai kuma za a gyara gashin a tsaftace shi kamar yadda abin nan shari'a ta zo da shi. Wani lokaci Annabi ba ya sa rawani, yakan sa hula kawai. Saboda haka yanzu wani ya zaɓi rawani kawai ya ɗauka shi ne abin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake kamar da muka ce al'ada ce, sutura ce da bata keɓanci musulmi da wasu musulmi ba. Amma ya bar kwarjalle, ya bar ɗaura zani ko ya bar ɗaura mayafi, wanda ɗaura zani da mayafi shine ma suturar da Laraba suka fi shahara da su. Jallabiyan nan da yanzu Laraba suka shahara da su, asalinta sutura ce irin ta mutanen Farisa. Amma Larabawa da yan uwansu irin mutanen Somaliya da sauransu sun shahara ne da ɗaura zani. Namiji ya ɗaura zani ya sanya mayafi kamar da muke yi a suturar lokacin aikin hajji, ihrami. Wannan ya kamata a gane ya ƴan uwa. Shi yasa malamai suka ce daga cikinsu akwai Ibn Qayyim al-Jawziyya cikin Zadul Ma'ad, a je a duba, yayi bayanin matsayin irin su rawani da sauransu. Asalin sa al'ada ce, sutura ce ta mutanen wuri. Saboda haka wanda ya sa shikenan, amma ka ɗauki wani abu daga cikin wannan ka mai da shi shine shi'ari, kuma har ka nemi sa masa wata falala, wataƙila In don ka kira shi sunna na musamman, to kaga akwai maganar lada kenan. Sannan ka bar kurjalle, ka bar mayafi, kaga akwai matsala a cikin matafiyarka. To muna fata Allah.